Muna Najeriyar har yanzu. A cewar hukumar da ke kula da makamashi ta ƙasa da ƙasa, kimanin mutane miliyan 600 a Afirka, wato kashi 43 cikin 100 na mutanen nahiyar, ba su da damar samun lantarki. A Najeriya, wacce ta haura sama da shekara 100 tana samar da lantarki, har yanzu ƙasar ba ta da wadatattun na'urorin lantarki, sannan wutar da ake samarwa a ƙasar ba ta isa ba. Sai dai wani ɗan Najeriya ya ce tilas ta sa shi ɓullo da wata dabara. Ga rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
Martins Davo, ɗan shekara 28 da haihuwa, yana da shagon aski a Abuja kusan tsawon shekaru 4. Amma kamar sauran ɗaruruwan masu sana'o'i irin wannan, shagonsa bai da wutar lantarki, kuma zaɓin amfani da janareto ya zama da tsada sosai tun bayan da gwamnati ta cire tallafin man fetur a shekarar da ta wuce.
Light no dey for here and
Babu wuta a nan, kuma ko sayan man da za a yi amfani da shi don janareto ya yi tsada. Ta yaya za ka iya sayan lita 1 na man fetur akan naira 700, sa'annan ka ce masu yin aski su biya naira 200 ko 300 kuɗin askin?
Martins Davo na dogaro da na'urar aski mai amfani da batir don biyan buƙata, amma duk da haka sana'ar na gwagwarmaya. Najeriya na fama da ƙarancin wutar lantarki shekaru da dama saboda rashin tabbas na manufofi da ƙa'idojin gwamnati da samar da iskar gas da rashin isassun cibiyoyin more rayuwa. Hukumomin ƙasar sun ce lamarin na yin tasiri akan damar wasu 'yan ƙasar miliyan 100 ta yin rayuwa mai inganci. Amma wannan ƙalubalen na buɗe hanyar sabbin ƙirƙire-ƙirƙire kamar na janareton Reginald Bamiji mai makamashi mai tsafta, wanda ke da fasahar batiri mai caza kansa. Reginald ya yi imanin cewa sabuwar fasaharsa na iya taimakawa wajen magance matsalolin wutar lantarki ga Martins Davo da sauran mutane da yawa da ke fuskantar irin wannan ƙalubalen.
What this processor does is that it takes little energy from the main energy and then take it to the external battery.
Abin da wannan ke yi shi ne yana jan makamashi kaɗan daga babban wurin makamashi, daga nan ya kai ga sashen batirin da ake sanyawa, yana caji ya kuma adana makamashi a wurin.
Then it charge and then store energy for you there. Now, when the power depletes or the batteries depletes and you can no longer use it, and there is no NEPA to charge it, just like an inverter battery system, there's no wind to charge it, there's no solar to charge it.
Idan cajin batirin ya ƙare kuma babu hasken rana ko wutar lantarki, ko ma makamashin iska don caja shi, wannan fasahar na taimakawa, tana caza batir nan da nan.
This system comes handy. It charges back your battery immediately.
Reginald Bamiji, ɗan shekaru 61, ya kasance mai ƙirƙire-ƙirƙire sama da shekaru 20. Da wannan fasahar tasa yake amfani don samar da lantarki a gidansa. Kuma a kwanan nan ya ƙulla ƙawance da wani kamfani na ƙasar Italiya. Kamfanin yana taimaka masa ƙirƙirar sabon tsarin irin wannan fasahar, kuma za su raba ribar idan na'urar ta shiga kasuwa. Reginald ya kuma ƙera wata mota mai amfani da lantarki ta hanyar amfani da irin wannan fasahar.
In Italy now, they have reproduced this same one we have here, but it's more beautiful than what we have because it's a manufacturing company.
A Italiya a yanzu sun sake ƙera irin wannan da muke da su a nan, amma sun fi waɗanda muke da su kyau, saboda kamfani ne da za su ƙulla yarjejeniya da shi.
We are going into agreement. Actually, I have desired that this thing be in Africa, in Nigeria, but I have no option because of so much disbelief or some kind of people don't want to believe something that comes within their own country.
A zahiri, na so a ce a Afirka ko kuma a Najeriya za a yi, amma ba ni da wani zaɓi saboda yawan rashin yarda ko mutane ma ba sa son amincewa da wani abu da aka yi daga cikin ƙasarsu.
A cikin watan Fabrairun wannan shekarar, Ma'aikatar Ƙere-ƙere ta Najeriya ta yi alkawarin tallafawa fannin ƙirƙire-ƙirƙire na cikin gida don bunƙasa tattalin arziki da magance matsalolin da ake da su. Duk da cewa hukumomi ba su bayyana yawan taimakon da suka yi alkawarin badawa ba ko kuma suka bayar, sun ce ma'aikatar za ta samar da yanayi mai kyau na tallata kayayyakin da aka ƙera a cikin gida. Reginald Bamiji ya ce sau da dama ya gabatar da na'urarsa ga jami'an gwamnati, amma ba su nuna sha'awa ko goyon baya ba. Ya ce idan har hukumomi ba su cika alkawuran da suka ɗauka ba, ingantacciyar wutar lantarki mai rahusa za ta gagari miliyoyin 'yan Najeriya.